أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وزد وبارك على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المذكورين الذين أذهب الله عنا الرجس وطهرهم تطهيرا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu masu albarka, muna yi muku gaisuwa ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Salahuddin Sanusi Shi'it. Na fito ne a wannan tasha mai albarka UG Channel TV domin in ɗan bada gudunmawa ta dangane da abin da ya shafi Ramadan. Watan Ramadan, ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa wata ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da rahamansa kuma wanda ake bautar Allah a cikinsa. Sannan kuma mu sani cewa a cikin watan Ramadan ne Allah mai girma mai ɗaukaka ya saukar da Alƙur'ani mai girma, wanda shi wannan Alƙur'ani ya zamo abin da muke bauta da shi, kuma shi ne aka saukarwa annabin Allah, ɗan gatan Allah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne aka saukar da shi da harshen Larabci, kuma shi ne wanda duk halitta gaba ɗaya ta kasa kwaikwayon irinsa, kuma shi ne wanda ya fara da Suratu Fatihatul Kitab kuma ya ƙare da Suratun Nas. Wannan shi ne Alƙur'ani wanda aka saukar a cikin wannan wata mai albarka. Ya ɗan uwana, ya ‘yan uwana musulmi, mu sani cewa wannan wata wanda ya kama na azumi ba wata ba ne wanda za mu zo mu dinga shashanci, mu dinga yin abubuwan da ba su kamata ba. Mu sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne ba don wasa ba, ya halicce mu ne domin mu bauta masa. A cikin wannan wata na Ramadan yana ɗaya daga cikin fage ko wani ɓangare wanda ake bautar Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ake yin azumi. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan kuma manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa da iyalan gidansa yana cewa a cikin aljanna akwai ƙofofi guda takwas. A cikin ƙofofin nan kuma akwai guda ɗaya wadda ta yi zarra, ma'ana wannan ƙofa mai suna Rayyan, wadda ita wannan ƙofa babu mai shigarta, ya ce sai masu azumi. Ya ‘yan uwana, idan har muna so mu shiga cikin wannan ƙofa, to sai mun zo mun yi wannan azumin kuma yanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana kuma ya tsara mana da ƙa'idojin shi da sharɗan shi. Ba zan tsawaita ba, don haka ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, wanda shi ne zai ba da dama da zarar mun ɗora sabon shirinmu za ku gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ramadan Kareem.